Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 30. Na marubuciya Ummi Khairat. Yau ma cikin jin daɗi suka cinye abincin dan har sai da ya ƙara. Ko da suka gama bai tafi ɗaki ba, zama ya a falon ya shiga danne-danne a wayarsa, ita kan hannun yara ta ja zuwa ɗakinta ta canja musu kaya zuwa na bacci, sannan ta bar su nan ta shige toilet. Fitsari ta yi alwala ta fito, ba ta ga yaran a ɗakin ba, ta san suna can tare da dadinsu. Sai da ta saka nata kayan baccin ta ninke wanda ta cire ta maida wardrobe. Kana ta saka ɗan madaidaicin hijab ta fita falon don kiransu. Kan cinyarsa ta same su suna ta masa magana, da alama hira ce suke yi. Ƙarasawa gefensa ta yi ta tsaya tana wa twins magana. "Oya mu je a kwanta, kun yi latti." "No mama, yau ma a wajen Daddy za mu kwanta ko Daddy?" "Yau Daddy zai je unguwa, ku taso mu je mu kwanta, in ya dawo sai ya ɗauke ku ku koma wajensa." "Daddy, wai za ka je unguwa? Ai dai ba a zuwa unguwa da daddare ko?" Dafe kanta Salma ta yi, ta kam ta shiga uku da wannan shegen wayan na Iftihal. "Uncle Haissam ne ya dawo yana airport, shi ne Daddy zai je ya ɗauko shi." Ta faɗa tana fatan Allah ya sa yarinyar ta yadda. Ba ta yarda ba kuwa sai da ta tambayi Abu Aulad. "Daddy, wai haka?" Murmushi ya yi kawai, bai ce mata eh ko a'a ba, don shi kam ba zai yi ƙarya ba in ita ta yi. "Ok Ibtisam, mu je wajen mom, Daddy zai je unguwa ya dawo." Da haka ta samu ta ja hannunsu ta kai su ta hanyar tare da yi musu addu'ar bacci, sannan ta kashe fitilar ɗakin don sun yi bacci da wuri. Kana ta fito falon don ko so take ya fita ta saka key ita ma ta je ta kwanta. A maimakon ta ga yana niyyar tafiya, sai ma gyara zama da ta ga ya yi har da su kishingiɗa, alamar ba shi da niyyar tashi. Bata ce komai ba don bata ga amfanin cewar ba, duk da ta san baya son Shuraiha, amma ba ƙaramin zafin tafiyar da zai yi take ba. Kishin mijinta take yi ba kaɗan ba, duk kuwa da cewa ba wai son ta yake ba. Hasali ma ta fi kowa sanin ba ta gaban shi, amma ita kam ya shiga gabanta ya yi kane-kane, hakan ya sa ba ta ganin kowa sai shi. Ba ta san yaya so yake ba, ba ta san ya ake so ba, haka ba ta san ta yaya ake gane ana so ba, amma ta san tana jin mijinta a ranta, tana kuma kishinsa. Ta tabbatar shi don ya cika tsayayye kuma jarumin namiji, duba da yadda a sati ɗaya kacal ya shige ranta. A sati ɗaya kacal ya mamaye zuciyarta. Ba ta san da haka ba sai a jiya da ta ji labarinsa, a kuma jiyan ta tabbatar da shi ɗin ya zama wani mahaɗi na rayuwarta, domin gaba ɗaya ya yi kane-kane a zuciyarta. Kwanciya ta yi kan two-seater ta ci gaba da karatun novel ɗinta, duk da yanzu ba wani daɗin karatun take ji ba, haka kuma ba komai take ganewa ba, amma dai ba ta aje ba. Bini-bini take yi tana duba lokaci, sai dai ya wajen ƙarfe 1 na dare bawan Allah nan ba shi da niyyar tashi. Iya ma kuma bata ƙosa ba ta ci gaba da zama. Sai kusan 2 saura kafin ya tashi ya ajiye wayar nan a falo ya shige ɗakinsa. Salma ta raka shi da ido tsayin lokaci sannan ya fito sanye da kayan bacci. Tana ganin sa alamun wanka ya canja kaya, wani irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da ya ɗauki wayar ya nufi hanyar fita daga falon ba tare da ya ce mata komai ba. Runtse idanunta tai tana karanta addu'o'i a ranta don samun nutsuwa wa zuciyarta da ta hargitse. Tana jin ƙarar rufe ƙofarsa amma bata iya ta buɗe ido ba har sai da ta ji ta ɗan yi dama-dama, sannan ta miƙe ta ƙarasa jiki a sanyaye ta sa ƙofar lock. Kasa komawa bedroom ta yi, sai kawai ta kwanta kan three-seater da ya tashi tare da lumshe idanunta. Tunani kala-kala ke yawo cikin kwanyarta, sai dai ta ji bawa kowane dama.
Don gudun kar shaiɗan ya yi galaba a kanta. Ƙarfi da yaji ta ture komai ta shiga karatun Alƙur'ani ƙasa-ƙasa ko ta ji sauƙi da zafin da zuciyarta ke yi. Cikin ikon Allah tana cikin karatu har bata san sanda bacci ya sace ta ba. Kiran sallah asuba ne ya tashe ta, ta buɗe ido da ƙyar don baccin bai kai mata ko ina ba. Haka ta wuce bedroom tana layi saboda bacci, ta ɗaura alwala. Ruwan alwalan ne ya taimaka wajen dawo da ita daidai, ta samu ta gabatar da sallah. Tana idarwa ta wuce kicin. Yau kam simple breakfast ta yi musu. Black tea da ya sha kayan ƙamshi sai wainar ƙwai da ta sawa tumatir shi kenan. Abincin makarantarsu kuwa ragowar snacks ɗin jiya ta yi musu warming ta haɗa musu, sannan ta fitar da komai zuwa falo. Bacci ta koma ganin 6:05 a cewar ta zuwa ƙarfe 7 sai ta tashi. Tsabar nauyin da bacci ya mata har 7 ta wuce ba ta sani ba, sai knocking ɗin da ake yi ne ya tashe ta. Miƙa ta yi a hankali kafin ta kai wajen ƙofar ta buɗe tare da matsawa baya tana hamma a hankali. Shigowarsa ya sa ta san lokacin da ta ba ta san lokacin da ta haɗiye hammar ba, ta shiga bin shi da kallo kamar mai neman ganin wani aibu a tattare da shi. Shi ma ita yake kallo cikin mamakin ganin ta da kayan bacci bayan ita tuntuni 7 ta wuce. Tuntuni 7 ta wuce. Kansa ya kuma kaiwa kan agogon da ke falon wanda ya nuna 7 har da kwata. Ganin inda yake kallo ya sa ita ma ta kalli agogon. Lokaci da ta gani ta sa ya zaro idanu tare da juyawa bedroom ɗinta da gudu. Girgiza kai kawai ya wuce ɗakinsa. A gurguje ta wa yaran wanka ta ba su kayan su su je wajen Daddy ya shirya su. Kana ita ma ta yi wanka ta saka kaya. Komai gudu-gudu sauri-sauri ta yi sannan ta fito falo. Ya kuwa shirya su har ma ya zuba musu kayan kari suna ci da su. Ita ma ɗiban nata ta yi ta shiga turawa cikinta don ba daɗi. Ba don daɗi ba sai da maganin yunwa, don gaba ɗaya sai ta ji abincin sam babu wani taste. Tana ƙarasawa ta kalli twins ɗin da suka riga ta kammala cin abincin tana tambayar su Daddy a lokaci guda tana duba agogon hannunta. Ko kafin su ba ta amsa sai gashi ya fito cikin bugaggiyar shaddarsa ta sha aiki. Kusan wannan shine karo na biyu da ta taɓa ganinsa da manyan kaya. Hakan ya sa ta tsare shi da ido tana yaba kyansa a ranta. Ruwan ƙasa ce mai turuwa shaddar aka yi mata aiki da kofi ɗin zare. Hakan ya sa ya yi amfani da kofin hula da takalmi. Sumarsa kuwa ta kama ta lub-lub ta bayan ƙeyarsa da hularsa ba ta rufe ba. Da sauri ta kauda maganar kyau ta shiga mamakin ganin shi da manyan kaya domin don shi ya da babbar riga wanda iya tsayin shekara ɗaya da ta tana aiki da su ba ta taɓa ganin sa da manyan kaya a ofis ba. Mai da hankali kan amsar da zai ba wa Iftihal da ta ce, "Daddy, mun kusa makara fa, ka gani mu ma yau za a samu kneel down." "No, ba wanda zai sa babies ɗin Daddy kneel down. Maza ku je Tukur ya kai ku makaranta, kar ku makara." "Daddy, yau ba za ka kai mu ba ne?" "Yau Daddy unguwa zai je, kin gama ki ko ofis ba zan je ba." "Ok Daddy, bye," Iftihal ta faɗa tana pecking ɗin shi, shi ma ya mata haka ma Ibtisan, kana ya sa kai ya fice. Yana nufin yau ba zai je ofis ba saboda ya yi aure, saboda an kawo masa amarya komi. Wannan tunanin da ta yi ba ƙaramin sawa zuciyarta ƙuna ya yi ba. Gaba ɗaya ji take kamar an watsa mata garwashi a cikin ranta saboda yadda take zafi. Haka yadda ta iya ta ja ba yadda ta iya haka ta ja hannun yaran suka fita ta rufe ƙofar. Daidai sun zo wucewa ta gaban fat ɗin Shirayan, shi kuma ya fito yayin da take bin sa a baya.
Kanta Salma ta yi tana jin ranta na ƙara faci, sai dai bata kuma kallon ko wajen da suke ba, ta ci gaba da tafiyar ta zuwa wajen motarsu. Bai yi niyyar yi mata magana ba, amma kasancewarsa tare da Shuraiha ya sa ya ƙara saurin tafiyarsa har ya cin mata. Bata ankara ba zuwansa, sai jin ta yi kwance a kan ƙirjinsa don jawo ta ya rungume ta ta baya. Da sauri ta shiga yunƙurin ƙwacewa saboda a waje suke, don ga ma'aikata nan na ta kaiwa da kawowa a compound ɗin, sai da ya ƙi sakinta sai ma juyo da ita ta gabansa ya ƙure fuskarta da kallo. Kan tsukakken bakinta da ya tura ya sauke idonsa, sai kuma ya janye a hankali ya maida kan idanuwanta da ta rufe a fili ta yadda kowa zai ji ya yi maganarsa, don dama da biye hakan. Haka baki lura da ni ba honey. Na je mu yi sallama kina toilet, amma tun da mun haɗu yanzu a yi min goodbye kiss ɗina mana. Ai Salma bata san sanda ta buɗe idanuwanta ba ta watsa a kan fuskarsa cike da mamakin iya dirama irin na wannan mutumin, kamar da gaske wai ita ce za ta yi mai kiss, kuma wai a compound ɗin nan. Lallai ma mutumin nan. Ai suman tsaye Salma ta yi lokacin da ya kai lips ɗin shi kan nata da suka sha lip gloss mai ƙamshi da danƙo da ya mata brushing ɗin kiss, kana ya maida bakinsa kan goshinta, nan ma ya pecking ɗinta. Sake ƙanƙame ta yi a ƙirjinsa na wasu mintuna, sannan ya sake ta yana sakin mata murmushinsa mai zautar da 'yan mata. Tunda ke kina jin kunya, ni na yi miki. Gaba ɗaya idanun Salma a waje suke saboda tsabar razana, mamaki da ta'ajibi. Lallai duk inda take tsammanin wannan mutumin ya wuce a tantiranci. Ƙarasa sakinta ya yi gaba ɗaya da ya gaba yana ɗaga mata hannu alamun bye-bye ba tare da ya nuna ya san da wanzuwar Shuraiha da ita ma kamar Salma ta sandare a wajen ba. Wani irin tuƙuƙin rai ne ya cika mata ƙirji da ya sa take idanunta suka canja launi zuwa ja. Har ita Abdallah zai wulaƙanta a gaban matarsa, suna tare ya wani kama bazawara ya rukunkume har wani kiss, bayan ita da take amarya jiya bai shigo mata ba sai kusan ƙarfe 2. Ko da ya shigo ɗin ma bai ko kalli ƙofar ɗakinta ba, ya shige ya wani ƙulle har da su mukulli don kar ta shiga. Da ƙyar ta fusgi numfashi ta fesar tana tsare Salma da ƙananan idanunta da suka yi ja. Ji take kamar ta shaƙe bazawarar nan har sai ta daina numfashi. Amma ko yanzu ba za ta ƙyale ta ba ne, ba dai a kanta ne Abdallah yake wulaƙanta ta ba. Alƙawari ne ta yi sai ta farraka tsakaninsu, kuma ba za ta fasa ba, za su san sun taɓo Shuraiha. Tana kaiwa nan a tunaninta ta ja dogon tsaki kawai ta fice. Tsakin da shi ya ankarar da Salma cewa har yanzu fa tana nan a tsaye ne, ga lokaci na tafiya. Da sauri ta ƙarasa wajen motar su da tuni yaran na ciki, ta shiga ita ma direba ya ja suka fita daga gidan. Gaba ɗaya ta kasa yarda da abin da ya faru, wai ita ce Abdallah ya yi wa kiss, duk da ba zuzzurfa ba ne, amma kuma ai ta ji komai. Ba za ta ji wani sassanyen murmushi ya ƙwace mata wanda ya fito tun daga ƙasar ranta. Wani irin farin ciki ta ji na ratsa ranta tare da salama a ruhinta. Ita kam za ta yi farin ciki in ya ci gaba da pretending ɗin nan, yana nuna kamar suna zaman lafiya, yana nuna mata ƙauna cikin jama'a. Wuni guda yau a ofis bata tsinana wani abin a zo a gani ba sai aikin tunani. Bini-bini kuwa ta sa hannu ta shafa lips ɗinta. Murmushi kuwa sau ɗaya bai bar kan fuskarta ba. Lallai ita ma za ta dinga taimaka masa wajen wannan wasan da ya ɗauko. Sai a ga ita da shi waye zai yi nasara. Ga kuma Shuraiha a gefe don bata manta tsaki da kallon banzan da ta yi mata ba.
Ya zama dole ta ba da nata gudunmawar ga tafiyar wasan ko domin ya san ba zai nuna yana son ta haka kawai ba. Dole yana da wani dalili. Tabbas ma haka ne. Duk da ta san ba a sashenta zai kwana ba, amma ba ta fasa gyara masa ɗakin ba, sai dai ba kamar na kullum ba, tunda bai ma zauna a ciki ba jiya da ta gyara. Shi ya sa ma bai yi wani datti ba. Tsayawa ta yi a kicin tana shawarar me za ta dafa ita da zuciyarta. Sai ma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.